أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shirin Tilawa Online TV. Masu kallon mu wanda suke neman ƙarin bayani za su kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa kuma za su tuntuɓe mu a lambar da muke bayarwa ko kuma su yi mana test. Allah shi datar da mu. Magana ce akan abin da ya shafi mata da maza, kuma dama akan abin da muke gina al'amarinmu a kai kenan, kuma a kai muke ta magana fiye da shekaru. Mu maza muna da laifi, su ma mata suna da laifi. To dole sai an gyara sai a samu abin da ake so. Mun sha gaya muku abin da ya shafi yara, tarbiyyarsu abu ne ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne mai girman gaske, sai an yi kamar ana yi. A gyara ma yara tarbiyyarsu na ruhin jikinsu, ba na gaggan jikinsu ba. A gyara ma yara imaninsu da yadda za su yi ibada da kuma yadda za su tunkari Allah subhanahu wata'ala. Kar ku sake ku bar yaranku a hannun wasu su za su tarbiyyarsu. Nauyin a kanku yake, ba a kan wasu yake ba. Ku buɗe idanuwanku da kunnuwanku a kan yaranku. Ku san abokanansu a makarantar boko, ku san abokanansu a makarantar islamiyya, ku san shigarsu da fitarsu, ku san masu zuwa wajensu, ku san masu mu'amala da su. A haka ne za a haifar da ɗa mai ido, ba ɗa mara ido ba. Domin tarbiyyar nan da kuke gani abu ce ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa ake cewa ba a gama ta ka ce wai kai kayi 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 ɗanka ya gagare ka. La, idan ya kai ƙarfi ya balaga lokacin da ake sa masa alƙalami, to wannan za ka iya bari'un minhu, za ka iya barranta daga gare shi, ka shaidawa Allah iya abin da za ka yi. Amma in dai yaro bai balaga ba, yana gabanka yana gabanki, to aiki ne ja. Wannan hali da muka tsinci kanmu na masifa na bala'in fyaɗe da ake yi, abin ya ta'azzara. To dole sai kun kiyaye, kun sa ido sosai akan 'ya'yanku. Idan kuka riƙe wannan, za ku tuna karatuttukan da na yi muku a baya na cewa ku mai da 'ya'yanku abokananku, ku mai da 'ya'yanku cikin jinin jikinku, ku riƙa jawo su a jikinku. Idan kuna ma 'ya'yanku haka, babu wata magana da za ta fita daga bakin wani ɗa ko wata 'ya wadda ba za ka ji wannan ɗan naka ya zo ya gaya ma ba. Ko ɗan shekara 2 ne shi, ko sai ka ji kana dawowa, ko bai iya magana ba, ko uwar shi ce ta abu, sai kana baba baba mama kaza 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 kaza, saboda kana jawo shi. Idan ka dawo zai rungu da gudu, abba abba, ka rungume shi, ka ɗaga shi sama, ka yi kisin ɗin shi, ka tafi da shi ɗaki ku zauna. In an kawo maka abinci ku ci tare, ka bashi. Yaran ka haka za su taso da wannan ƙaunar. Shi yasa za ka ga mafi yawa wasu ana samun ba wai faɗa ba ne, amma kishi yakan shiga. Kishi yakan shiga tsakanin uba da uwa. Uwa ta ga 'ya'yan sun fi son uban, ba sa son laifin uban. Ko da ɗan saɓani ya shiga tsakanin uba da uwa, sai ka ga yara sun fi goya ma uban. To ke ma ki irin abin da uban yake, ke fa kullum ke tare da su. In akwai wanda ya kamata su jawo su a jiki, su ba su kulawa, ku ne. Shi uba ya tafi buga buga shi neman abinci sai lokacin da ya dawo. To idan kuka zamanto kun jawo su a jiki, wai jawowa a jiki ba shi yake nuna ba discipline ba, ba shi yake nuna ba a horo ba, ba shi yake nuna ba shi yake a'a, ya zamanto kulawar tafi wancan. Idan kana kula da yaranka, laifin ma zai karanta.
Ba duka ba zaki, akwai ta yadda za ka yi discipline ɗin yaranka. Bari in ba ku wani labari. A cikin yarana akwai wanda nake ce mashi ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Kullum ina magana, kullum ina magana. Kowane yara da yadda Allah yake jarabta, kowane uba da yadda Allah yake jarabta shi da yaransa. Shikenan. Wata rana na tashe su su yi sallah, sai bai tashi ba, saboda inda suke daban. Idan aka tashe su su yi sallah, za su tashi su yi alola, a su je su yi sallah na asubahi, mu tafi tare da su, mu dawo tare da su. Da aka tashe su, na tashe su mu je mu yi sallah, su sauran yan uwan suka yi alola, muka fita muka tafi sallah. Shi kuma da ya shiga ban ɗaki, da ya fito da yawo sai ya je koma ɗaki ya kwanta. Da ya kwanta muka je muka yi sallah, na duba da hagu dama ban gan shi ba, sai na ƙyale shi. Sai da gari ya waye, bacin mun dawo, sai ya zo ya gaishe ni, sai na banza da shi. Sai ya ƙara gaishe ni, na banza da shi, sai ya koma. Can kamar minti 10 ko na ba sai ya ƙara dawowa, sai ya gaishe ni, sai na banza da shi. Da ya koma na uku sai fashe ma'uwar da kuka. Ya zo ya gaida baba har sau biyu, babba baba ya ki amsa. Shikenan sai na je na same su, na ce me yake faruwa? Aka ce wani ne ke kwana? Ce kukan me yake? Wai ya zo ya gaishe ka. Na ce to ni wa? Ai bai so na, bai ƙaunata, bai so na, bai ƙaunata. Sai kama kuka. In gaya muku yadda ka san kamar zai mutu. Wallahi tallahi abba ina son ka, wallahi tallahi ina son ka. Na ce ƙarya kake, baka so na. Da kana so na zaka abin da ban so zaka guje shi, abin da nake so zaka yi. To ka ƙi gaida Ubangijinka sai ubanka? Na tashe ku ka je da ni da ku za mu je mu gaida Ubangiji, ka ƙi. To kuma ni ka zo gaishe ni awa? Tunda ubangijin da ya halicci babanka da kai ka ƙi gaishe shi, ai ka ƙi zuwa ka gaishe shi. To kun ji yadda ake tarbiyyar yara. Ce ba zai ƙara ba, yi kuka, yi kuka, yi kuka. Sannan sai na riƙe shi, na lallashe shi, na ce to ka a ƙara. Kin ka kun ga ba duka ba zaki. To wallahi ku kiyaye 'ya'yanku. Iyaye masu tura yara talla, talauci ba hauka ba ne. Talauci ba hauka ba ne. A yi yadda za a yi, a yi tallar cikin ma'arufi. Ba za mu ce kar a yi talla ba, don ba mu san halin da wasu ke ciki ba. Wasu ɗan abin da ake ba da tallar nan ake ɗan samu abin da ake ci. Ba za ka daƙile mutane ka cika yi talla ba. Amma mai 'ya'ya mata, don girman Allah ku shiga ku dage damtse akan 'ya'yanku. Ku dage damtse akan 'ya'yanku. Wannan matsala ta fyaɗe ta yi yawa. Wannan matsala ta fyaɗe ta ta'azzara. Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. Allah zai tambaye mu akan 'ya'yan da ya ba mu. Shi yasa muke ce muku, idan ka ga baka da hali, baka da sarari, kar ka je ka ɗauko 'yan mutane ka zo ka aje, ka zo ka yi ta hayayyafa, ka rasa yadda za ka yi da su. In ɗaya ya baka Allah ka riƙe ka mai godiya. In biyu ya baka haka, idan aka samu sarari aka samu hali sai a ƙara. Yawan 'ya'yan ba yuyuyu ba su ake so ba. Ko Bahaushe ya faɗa, da haihuwar yuyuyu gara ƙwara ɗaya. Ni yanzu da wannan magana da nake, Allah kaɗai ya san duniyar da za ta kalli wannan magana. To mutane uku huɗu su kalli wannan bidiyon nawa su ɗauki mataki akan 'ya'yansu ya fi dubbun nan da za su kalla. Mu ba hankali iyaye. Amma da nan ta yara da aka ba mu, mu yi ƙoƙari mu riƙe. Allah zai tambaye mu. Mu yi haƙuri akan abin da Allah ya tsara mana. Ita wannan rayuwa haƙuri ake. Mu kiyaye 'ya'yanmu, mu shiga da shigewa da ficensu da masu zuwa wajensu mu sani. Masu ba 'ya'ya manyan wayoyi, ku kiyaye. Masu ba 'ya'ya manyan wayoyi, waya ta zama ita ce yaro. Ka bar yaronka a ka waya, waya take tarbiyyar da shi, waya take tarbiyyantar da 'yarka. Waya za ta sa data ta latsa duk duniyar inda take so ta shiga, a waya za ta shiga.
A kiyaye. Allah ya datar da mu. Allah ya shirya mana da su. Ya musu albarka, ya kare su daga sharrin shedan da shedaniya. Duk wani abin ki da zai zo ga yaran mu, Allah ka kau da shi da mu ga baki ɗaya. Wannan masifa da bala'i na fyaɗe da ya asabi mutane, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Su kuma masu yi, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah bayan ka ne, ka san yadda za ka yi da su. Ma'assalam. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.